Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da shayo daren Alhamis. Muna 19 ga watan Muharram, hijira fiyen halitta da Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda yi daidai da ranar 17 watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2022. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu da wannan hirar da abokin aikin mu Baro Arzika ya yi da shugaban Muryar Talaka, wato ta La Voix des Sans Voix, Malam Nasir Saidu, kan batun da ya shayi wato ƙarin kuɗin gazuwal da gwamnati ta yi a farko wannan wata na Agusta. Malam Nasir Saidu ya bayyana cewa tilas ne ga gwamnati ta ƙara kuɗin wato gazuwal da ya gurgunta tattalin wato kasuwanci wato a kasuwannin duniya. Ga ƙarin bayani.
Tilas ne gwamnati ta ɗauki matakin domin ta kare rububi wanda aka yi man namu saboda karamcin shi da ya zaka a duniya. Ƙasar Ukraine da ta shiga yaƙi, ana samun shi wajenta da Rasha. Yanzu babu shi, ƙasashe da yawa waɗanda ba su da sai suka hwaɗo bisa ga namu wanda ya ko ina arha, suna kwasa shi.
Musamman ƙasashe makwabta.
Waje ne aka taya da shi. Na biyu, gwamnati tilas ta ɗauki wannan mataki domin idan ba ta ɗauke shi ba, ana iya a samu ƙaramcin shi a cikin ƙasa. Tunda a misalin da aka bamu, a cikin watan Fevrier ana shan wajen litir miliyan 23 a cikin ƙasa. Sai aka kai wajen juin ana shan litir miliyan 50. Kenan litir miliyan 27 da suka karu waje ne aka tahiya da shi, ba mu ne ke amfani da shi ba a cikin ƙasa. Dole gwamnati ta ɗauki wannan mataki. Idan ba haka ba, kamar yadda aka kwatanta muna muka gane, za a samu karamcin shi a cikin ƙasa ko a samu ƙarewar shi kwata-kwata. Ka san ku matsalar rashin man gazuwal a cikin ƙasa, bisa ga yanayi na tsaro wanda muke ciki, bisa ga yanayi wanda su ne ake amfani da shi ana kawo abinci, ba ƙaramar ɓanna zai aihuwa ba, tana iya ta wuce ma zancen ƙari wanga wanda an kai. To muka fahimci gwamnati ita kankanta dole ne ta ɗauki wannan mataki domin rigakihi shine aka ce ya magani. To muka gane da cewa yanzu ga matsayinmu na ƙungiyoyin hararen hula, tun da muka fahimci hujjoji waɗanda gwamnati ta ba da, waɗanda hankali ke ɗauka ne, a ganin mu wajibi ne mu kuma mu kwatanta ma masu sauraron mu da duk wani wanda ka yadda da shi na iya ganewa, tunda kana iya ka shigar da hankalin ka yadda da abin da gwamnati ta yi na ƙwarai ne, kuma kana iya ka shigar da akasin haka. Dan akwai yanayi na demokaradiyya, in ka diba mahi yawanci mutane duk abin da gwamnati ta yi to baki ne. To in ka shiga da wannan hankalin ba za ka fahimta abin da aka nuhi ba. Amma galibi ina iya tabbatar sama cewa mahi yawancin mutane da mun ka shiga, da wanda sun ka shiga da hankalin na cewa daidai ne, da waɗanda aka san haka, mun hito galibinmu da fahimta wadda gwamnati ita kankanta tana tausayin talakawa, ita kankanta abin ya zama mata wajibi ne domin ta kare gazuwal ɗin namu, domin ta hana ma wasu ƙasa suna shan shi banza, domin ta kare kan mu kai inda za a ƙara kuɗin wuta ko kuɗin gas, kamar yadda shi minista na makamashi ya yi bayani a wannan lokacin. Abubuwa ne waɗanda tilas ne a ɗauke su, in ba haka ba za a shiga yanayi wanda za a ci da na sani.
Idan dai har kun gansu a lokacin da kuke tattauna da shugaban ƙasar nan, ta yaya aka yi kuma daga baya bayan kun hito kwana ɗaya kwana biyu muka fara jin wasu ra'ayoyi mabambanta, mutane na waɗansu kalamai waɗanda sun saba ma hakikanin gaskiyar abin da ya kasance a zauren shugaban ƙasa?
Lalle mun kai wajen mu 11 ko mu 12 waɗanda aka ba magana a cikin yanayi wannan. Mahi yawancin da muka ɗauki magana, mun fahimci abin da shugaban ƙasa ce da shi da gwamnatin shi, kuma mun kawo magunguna mahi yawanci na ƙara ko wasu dubarori waɗanda za a bi saboda wannan abun kai ya zaman raɗaɗi ga rayuwar talaka. Tunda mahi yawanci abin da muka tambaya shine, tunda gwamnati ta ƙara kuɗin mai, ya ne za a yi yanzu wannan ƙarin kai ya zamanto matsala ga rayuwar talaka yau da kullum? Shugaban ƙasa da gwamnatin shi da suka yi mana bayani, nan take shugaban ƙasa ya ce an ɗauki matakin ne wanda da minista na kasuwanci da na transport za su tattaunawa da kowane gungu abin da ya shaye shi, domin mutane su fahimci me yasa gwamnati ta yi haka, kuma menene gwamnati ta ka iya ta yi saboda ta.
Talaka ya zamna kan rayuwar shi ta yi kunci dangance da decision wadda an ka ɗauka. To, na samu bayani, in ka ga tele da yawa na gani inda 'yan kasuwan waɗanda abin ya shafa mahi yawanci, tunda ya ce ƙarin gazuwal banban ne da ƙarin isansi. Ƙarin gazuwal motoci na shafa manya-manya waɗanda suke ɗauko abinci. Waɗanda ke amfani da wannan motoci sun ba da garantin cewa ba za su ƙara kuɗi ba na kayayyakin masarufi. Na saurari waɗanda ka ɗaukan mutane sun ce ba za su ƙara kuɗi na ɗaukan mutane ba, amma da sharaɗin gwamnati sun tambayta abu guda: shi gazuwal ɗin ya zamanto akwai shi ko ina a cikin station. Kuma yau in ka diba akwai gazuwal cikin station, tunda baka ganin jeri jeri ko ina, tunda shi in babu shi kowa na gani. To kenan tambayar da muka yi maka mu kan kanmu kamar kowa yau, menene a hujja ta a ce yau wani abinci ya ƙara kuɗi ko kuma wata tahiya ta ƙara kuɗi? Kuma ko da za su ƙara, sun ɗauki alƙawulan za su ƙara abin da bai taka kara ya karya ba, domin in ka diba ƙarin bai da wani tasiri bisa ga tahiya a ɗauko ton dubu kaza bisa mota ko ton abin ga kaza. In ka diba yau wannan abun shine duk a ciwon kowa. Ita kankanta gwamnati sun kwatanta mana menene a gurin su. Duk abin da ya kasance an yi a cikin ƙasa ya zamanto ya zo talaka da sauƙi. Mu ma 'yan hula shine a gurin. To amma akasin yanda kowa ya gani, wasu cikin mu abokanmu sun huto sun gayi abin da suka so. Cikin demokaradiyya ne ake haka nan ne, kana iya ka ba da magana cikin yanayi ka hito kuma ka ba da akasin haka. Wannan dan adam ne ko ne daga dangance da irin yadda shiga tahiyar da abin shi. A jimilce dai yanzu ana iya a ce galibi dai duk wanda ka niyyar fahimta, Malam Baro, ya gane da gwamnati ta ƙara ne domin rigakihi na harko gazuwal ɗin gashi tabbata a cikin ƙasar mu kowa na samun shi. Na biyu, a kare shi daga kai ya zamo yana hita ga banza, wasu mutane suna shan shi waɗanda a shi. Na uku, kai ya kai mu ga ƙarin gaza wanga wanda aka aiki da shi cikin gidaje, kuma kai ya kai ga ƙarin wutar lantarki, domin yau in an ka ƙara wutar lantarki wani abu ne wanda shi kai haddasa wanda hiya da duk abin da ka sani. Kuma shi gas ɗin nan, bayanin da aka mana, manoma mahi yawanci yanzu sun koma ta gas, bonbon bonbon ɗin nan waɗanda ka aroze marmakin isansi, tun da bonbon ta gas biyu aka kwatanta mana tana aiki na isansi tano guda, gazuwal tano guda. Don haka mutane mahi yawanci sun ka koma ga harkar gas. Dole gwamnati a zaman da ake ciki yanzu haka tana subventionan gas. A jimilce dai in ka diba hujjoji waɗanda gwamnati ya bamu a matsayinmu na fararen hula, ya kamata a ce kowa, kuma na tabbatar da haka nan muka hito, mutane sun fahimce su. Kuma waɗanda suka yarda daga cikinmu suna yin abun saboda jamhuriya, suna yin abun saboda ci gaban ƙasa, baka kahiya kullum abin da gwamnati ya baki ne. To ina ganin su da guda guda kowa yana hurta ra'ayin shi na cewa daidai ne abun da gwamnati ta ɗauka domin cinkaye ne na nesa, amma yanzu a ɗauki matakin ne ta yanda 'yan kasuwa da kowa da kowa za su dama cikin doka, alkawalin da kowa ya ɗauka ya kiyaye shi, tunda babu hujja baro yau a ce radda an ka ƙara dala 20 da wani abu na gas da landi, a ce da marice mutane sun ƙara kuɗin abinci ko kuma sun ƙara kuɗin wani abu masarufi, tunda babu hujja. Abinda aje da shi na kake ko da an kai ƙarin ka ɗauko ka ce ka ƙara kuɗi. To amma wannan abun mu bai ba mamaki ba. Mun ce ma shugaban ƙasa dama abin da ya kamata a kiyaye shi ne, tunda mun gani ga azumi so da yawa za a ɗauka alƙawla da 'yan kasuwa saboda wata mai tsarki, a ce ka a ƙara kaza, ka a ƙara kaza, gwamnati ya sakan musu wasu abubuwa na lanhu na tax da yawa. Amma in an ka hito wurin a zartar da abun, sai ka gani da ka zo sayan wani abu sai mutum mai sada ya ce maka kai mu manyan mu sun ka ƙara muna. Kenan tunda mutane halaye ne namu, halaye ne na ɗan adam, dole ne a yi da su haka nan, amma a ɗauki matakin ne kuma waɗanda duk alƙawalin da ita gwamnati ta ɗauka ta cika, 'yan kasuwa abin da suka ɗauka su cika. Za ka gani a haka ita ƙasarmu ta yi amfani da ƙarin wanda ta yi na gazuwal domin duka abin da zai aihawa amfani ne na ƙasa, ayyukan ƙasa za a yi da shi, kuma za a yi shi domin talaka ya samu ya gani a ƙasa a cikin rayuwar shi.
Godiya da kasancewarsu a nan a yau kuma da kodayaushe. Sanin kanku ne, yau sama da shekara guda da Nijar ta yi sabon shugaban ƙasa.
Sabon shugaban ƙasa wanda ya zo da tsari wanda jama'a ta ƙasa da mu gaba ɗayanmu muka yi tsammanin wannan tsarin mai fidda jaki daga cikin duma ne. Sai dai kash, bayan wasu lokuta, duk da mu 'yan ƙungiyoyin farar hula mun ba su bashi, sai muka ga cewa wannan mutanen kamar Habu ne da Abubakar. Kenan babu wani sauyi daga cikin abin da Habu ya yi kuma Abubakar ke zuwa ke tisawa. To wannan dalilin shine sa bayan dogon nazari mai ga ya dace yau ƙungiyoyin farar hula musamman na Damagaram su fito su ma jama'a bayani na abubuwan da yake tattare da wannan mulki na zalunci da handama da san kai. Daga cikin abin da za mu bayani yau, mun ɗauki abu kashi uku zuwa huɗu. Na farko, kowa ya san da cewa abu na farko da yake damun al'umma a yau babu kamar wannan magana ta tashi hankali na ƙasa gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya. Idan muka leƙa yau, za mu ga cewa kusan kashi 45 na falfajiyar ƙasar Nijar ya kasance yanki nan da yake cikin ɗarɗar. Kenan ko yau kenan muna cikin tashi hankali. Ana cikin haka, kowa ya ga irin kuma yadda ma'amalar Nijar take da wasu ƙasashe na Afirka da ita wannan ƙasa tamu ta Horanshi da sauran ƙasashen Turai ma. Wanda yau mun ga yadda ma'amala ta Horanshi da ƙasar Mali ta lalace. Kuma duk da haka, bayan shekara 8 ita wannan ƙasar Horanshi tana cin karanta baka ƙasar Mali, suka saba da su, amma yau abun kumya, abun asha shine kuma hukumominmu suka ce ya kamata wannan ƙasashe na Horanshi dakarun su zo na ƙasar mu ta Nijar. To wannan ne muka kamar zalunci ne, kamar wani sabon salo ne na zawa ƙara gaji ita wannan ƙasar tamu ta Nijar. Wannan shine kuma muka ce gaskiya bai dace ba, bai kamata ba. A matsayin mu na 'yan ƙasa wanda suka san abin da suke yi, ko da a ce mu tsaru ne, za mu huto kamar kwarkwatan mu mu yaƙi wannan kasance wannan sojawa na ƙasar Faranshi a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Kenan sojan ƙasar Faranshi. Sojan ƙasar Faranshi. Zalunci. Haɗa kai da Turawa a sace mu.
Rashin adalci.
Wannan idan muka leƙa za mu ga tun daga zawwal su wannan 'yan ƙasashe na Faranshi, tun da suka fara shigowa ƙasar mu zuwa yau, sun yi sanadin mutuwar jama'a da yawa. Kuma wanda yau mun gani gwamnati tunda ita bata damu da jama'ar ƙasa ba, bata san abin da yake mu ciwo ba, babu wanda taɓa fitowa.
To ƴan ƙasa, wallahi in ba mu tashi ba, muka yi tsayin daka, muka nemo hakkinmu, to za mu ga wutar gashin. Dan saboda an ƙara gazuwal yau, wanda ke da essence ke shan essence sai ce bata shahe shi ba. To nan zuwa gaba za a ƙara essence. Daman kamin a ƙara wanga gazuwal na hida muku, na hidi cikin radio da talabijin, na gaya ma 'yan ƙasa ga niyyar gwamnati. Mutane suka shiru kamar an shuka dusa. Yau gashi sun gwada halin su, sun ƙara kuɗin mai. Gobe za su ƙara kuɗin essence. In an ba niyya ba, abinci da yake da tsada yanzu lokacin da muke ciki zai ƙaruwa. Ka gani, hatsi, shinkawa, masara, duk abin da ake kamo da ƙasashen waje ƙaruwa zai yi, dan saboda shi commerçant ko transporteur abin da ya zuba jari shine zai neman riba bisa shi. Kenan wa zai wahala? Talaka.
Wannan ƙarin farashin man diesel ko kuma gazuwal a gidajen mai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ta Nijar ke fama da matsala na tsadar rayuwa da kuma tsadar kayayyakin abinci a cikin kasuwanni, wanda a can baya ma ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na direbobin sufuri suka danganta da tsadar man fetur da na diesel da ake fama da shi a gidajen mai na wannan ƙasar.